Abin da ya faru bayan Gadir Khumm tsantsar cin amana ne. Ai, abin da ya faru bayan Gadir Khumm tsantsar cin amana ne. Ya Allah, ka sani ban da buri in ba san abin so ba, sannan kuma duniya ba buri na in tara naira ba. Kai ne shaida ina waƙa ba don in tara people ba. Burina ni kawai Rabbu yarda da ni ko ɗan ƙalilan ne, ka ƙara ruwan salati ga wanda ka ce ba sanda baya nan. Wannan mai amsa sunanka wanda da an same shi shi kenan. Shi shi ɗaya ke wakiltar ka daidai mai girman buwayar nan. Ka mai markar salatin ya zarce yawan harfa na munjaye. Ya Nana Batula, alamun muke ce ko da za a sassauya. Na imani da ke ‘yar mushaffa'u, sannu Batulu jagayya. Da na yi minti guda ban faɗe ki ba gara na sha buhun ƙwaya. Mai tsarki, assalamun alaiki, ni a gidanki bawa ne. Abin da ya faru bayan Gadir Khumm tsantsar cin amana ne. Labaika Rasulullahi, ba zan canza ba, ina a turbarka. Yau ma na yo rubutun kasida ne zan sauke haƙƙinka. A ya jama'a, ku zo ku ji saurara in nai kure tanka. Bayani ne a sunnance zan yi, fata na a gaggane. In ba ku manta ba, ranar Gadir Khumm duk an nuna an yarda. In annabi ya yi wafati, Abul Hassanan shi zai riƙe sanda. Aka dinga yi mai hani an hani an ya kakan Imamu Rida. Ba ni na faɗa ba, sahabban annabi ne da yawansu shaida ne. Bayan kwana 80 ma'aiki ya yi magana da harshensa, ya ce wa sahabu ga wani bayani, suka tsaya suna jinsa. Ku bani abin rubutu, a nan ne sai suka fara sa'insa. Ɗayansu ya ce kar ku ba shi Alƙur'ani, ya ishi mutane. Ya faɗa zafin rashin lafiya ne wai ya saka shi sumbatu. Ku duba Muhammadun Rasulullah, wai aka ce wa ya zautu. Amma ku sani dalilin hana wa ma'aiki na ya yi rubutu. Shi mai cewa kar a bashi duk domin ya zamo khalifa ne. Farkon matsalar addini wannan ce, ku taho mu dudduba. Mu ji ɗan Abbas a cikin Muslim, tabbas bai ɓoye wannan ba. Maganar ku taho na rubuta wacce ɗayansu ya ce ba za a yi ba, ita ce makasudin baddala addini, ulama'u shaida ne. Sun san in yayi rubutun a ranar to ya ɓata tsarinsu. In ba haka ba, ta ya za a ce an binne Mustapha ba su? Me ya kai su Saƙifa in dai ma'aiki na da isa a ruhinsu? Amin afuwa in san haka na ɓoye ma wani cin amanar ne. Ga annabi kwance, to me ya kai su Saƙifa su je suna taro? Ni dai lamarin ina jinsa tun daga nan fa ya fara ban tsoro. Allah ya ɗauke manzan da shi ke umarni, hani, horo. Kafin binne shi amma waɗansu suna rigimar kilafa ne. Bayan sun ɗora wanda suke so, to me ke kasancewa? To sai aka fara jifan wanda ya bayyana ƙin amincewa. Kamar su Zubairu da Sa'adu ɗaga Ubada da sun ƙi yarjewa. Akwai su Bilala, Ammaru har su Huzaifa a ɗan misali ne, kuma tattara hankali da tunani har nutsuwa muke sawa. Inda manyan sahabbai kamar wannan Suka fara ratsewa, waɗanda da su aka binne ma'aiki, har su fito suna cewa su sun barranta da wannan tsarin, niyya zan biyayya ne. Bara ku ji, har Imamu Ali Asadullah bai aminta ba, don kun san Annabi bai taɓa yi masa umarni ya saɓa ba. Ya ce man kuntu maulahu, wane ne bai san hadisin ba? Kowa na gun aka yi haka, to su me zai sa su canza ne? Jama'a, ku mu duba ayar Ƙur'ani mu ciro bayaninta da ta zo da fala wa rabbika la yuminuna, sai ta ce hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. Ku zo gata, idan ba a ɗau hadisin ba yaya, ko an shafa ayar ne? Kai, ku zo mu je ƙarshen ƙasidan.